Assalamu alaikum, ina ma kowa gaisuwa da fatan alheri. Gaskiya abubuwa sun dagule sosai sosai. So na saurari magananka na tsawon minti 20. Akwai abubuwan da naga kana ta sassaƙalewa, kana ɓaɓɓoyewa a cikin maganarka, kuma ya kamata ka fito ka faɗe shi. Ba fa haka kawai Adam A. Zango ya fito ya ce Ummi ta mai kaza ba, ta faɗa mai magana kaza, ta mai kaza, shi sa cire ta. Tambaye shi aka yi, fira ake da shi a BBC, aka tambaye shi akan Ummi Rahab me yasa ba a ci gaba da farin wata da ita ba. Kuma abin da ke bakunan mutane kenan a gari, ana ta yamaɗi cewa an fara fim da yarinya, kuma gashi an zo za a ci gaba, an yi posting ba ita a ciki, an canza ta. Shi yasa ya fito ya faɗi dalilin da yasa ya canza ta. Kuma inda ka saurari firar, ba bai kamata ka ce kai maganganun da kai ba yanzu, saboda cewa shi ya ɗauki Ummi a matsayin kamar 'yar shi ce ta cikin shi, kamar 'ya. Sannan kuma duk yaron da ke kamfanin shi yana ba shi kulawa, kuma yana so ya bi hanyar da shi yake so ya bi. Sai kuma ya ga ita ta ɗauko hanyar da bai kamata ba, irin ta sauka da wallahi. So kuma kowa da ita ya san, kowa da shi ya santa a Kannywood, irin mutane ko me ya faru da ita, saboda ita tana a Instagram ɗinta, a komai nata ta rubuta "Adam A. Zango is my godfather", waye autar A. Zango ma ake ce mata. So sai kuma ya ga ta biyo hanyar da bai dace ba, shi yasa da ya mata magana ta ƙiji, shi yasa ya ce ba ruwan shi da ita, ya fito ya magana a kai, kuma shi ma sanadin tambayar da aka mai. Sannan kuma abin da ya ƙara kawo cece kuce ma, yana live video ne akan farin wata a Instagram, zai saki farin wata, yana jin feedback ɗin mutane, sai mutane abin da ya fi suka fi tambaya shine me yasa aka cire Ummi Rahab, me yasa aka cire Ummi Rahab? Shi yasa ya fito ya magana. Kuma ƙarshen magana cewa yayi da Allah a ajiye wannan magana a gefe, ba magana bace ta kawo shi, akan farin wata ne yake magana akan abin da ya shafi farin wata, don haka mutane da Allah a daina mai wannan magana, ya riga ya bada amsa. So ya kamata ka fahimci cewa mutum ne yana tare da kai, sai ya ga kana yana ɗaura ka akan hanyar da yake ganin ita ta dace da kai a rayuwa, sai ka je ka kauce, ya ma magana, ya ma magana, ka ƙi ji, sai ya fita haka ka. Dan Allah me ya laifin shi a nan wajen? Sannan kuma kai akwai abubuwan da ka ɓaɓɓoye sosai, akwai abubuwan da baka faɗa ba. A lokacin da kamun Adam A. Zango ya zo ya sata a farin wata, ba wanda yake kula da lamuranta, irin ba wanda ya yi mata abubuwa, sai da aka ga ya haska ta, ta fito yanzu duniya ta ganta, sannan mutane suka yi mata ca. Kuma dama dole dole a matsayin shi na wanda yake kamar uba wajen ta, sai ya fito ya mata magana. Kawai wasu abubuwa ne canji ya ga wanda ba su kamata ba, shi kuma yake mata faɗa a matsayin shi na ubanta. Ko maganar da kai na ya so ya aure ta, dan ya so ya aure ta abin bai yi ba, auren ta fa ya so ya, ba wai wani abu ya so da ita ba, auren ta ya so ya, sai auren bai yiwu ba. To menene laifin shi a nan? Sannan kuma tana gidan shi din, wasu abubuwa suka so su faru da ita, waya aka bata iPhone 11, iPhone 11 ne ko iPhone 12, da kuma ana so a bata wasu kuɗi, sai shi kuma Adam ya ga bai dace ba, sai ya ce ta mayar da wayan nan. Da yadda ya ce ta mayar da wayan nan, sai ita kuma take ganin kamar an shiga rayuwarta, an shiga haƙƙinta, sai ta ƙi. Ina ga wayan ma ko da kai aka sai da wayan ne, kai ka siya mata Tecno ko menene, ni ban sani ba. So mun san abubuwa da dama, mun san komai game da abubuwan. Sannan kuma something wani a Lagos yana so ya mata abubuwa kaza kaza, za ta je Lagos da abin nan, ya hana ta, ta ƙi hannuwa. So dan Allah dan annabin, menene laifin shi a wajen? Shi yana gano mata hanyar da ta dace da ita, ita kuma tana ganin ga abin da ya dace da ita. Shi yana ganin hakan cutarwa ne a gare ta, shi yasa ya mata magana da ta ƙi bi fine, sai ya ce to ta je ta yi duk abin da take gani ya dace da ita, saboda ita tana ganin yana takura mata. Amma da bata ga yana takura mata ba, saboda lokacin ita ba kowa bace, ba komai bace, ba a fara haska ta ba, ta dan samu dan sunan da ta samu, shi yasa take jin maganar shi. Amma yanzu ta kawo ƙarfi, sai ta ƙi jin maganar shi. Wannan shi ake cewa butulci, ba wai Ba wai dan ya riƙe ta a gidan shi dan wani lokaci ba, ya gaskiya ne bai san cinta ba, bai san cinta ba, amma dai ya taimake ta a rayuwa sosai, kuma kai ma ka san ya taimake ta a rayuwa sosai. So bai kamata kai irin wannan magana maka faro magana tiryan tiryan, na ji daɗin maganan, daga baya sai ka zo kana waskewa. So ya kamata ka fahimci cewa Adam A. Zango ya ba da gudunmawa sosai a rayuwar Ummi, sannan kuma ya taimake ta sosai. Masu zuwa suna irin wannan maganganun, ka kai kan kasan suna da interest ne akan abin, kuma halin da take ciki yanzu mun san cewa ana tunzura ta ne, ana zuga ta da wasu abubuwa. Sannan rubutun ma da na ga ta yi lokacin kamun ta goge, na san wallahi ba ita ta yi ba, rubuta mata akai, ita ma ta sani, kuma mu ma mun sani, duk wanda ya santa kuma ya sani. So mun san kuma mun zuba ido mun gani, mun san kuma wani abu zai biyo baya nan gaba insha Allah, saboda ba dai sai na ce komai ba. So ya kamata a tsaya a fahimci maganar nan. Sannan kuma akwai wasu abokan sana'a wanda suke ta wani magana mara adadi a kan irin wa'annan. So su ma suna da wani interest ne akan Adamu, shi sa suka fito suna magana, kamar Alatok da ya fito yana ta maganganu yana kare Ummi Rahab. So akwai wani interest ne a cikin maganan shi, wani personal derby ne shi da Adamu sai amfani da wannan damar abin nan. In magana yake so yayi, in fitowa yake so yayi, in ya ga abin da ba dace ba an kama. Lokacin da aka kama Sunusi Oscar, ba dan jam'iyyarsu ba ne, na jam'iyyarsu ne, me yasa bai fito ya magana ba? Sai yanzu da wannan abin ya faru sannan zai fito ya magana cewa. So na rantse da Allah, kamar yanda in yana tunanin bai da kunya ne, to na rantse da Allah mun fi shi rashin kunya. Duk abin da yake tunani wallahi tallahi mun fi shi. Kawai muna kawaici ne saboda Adamun yana hana mu wasu abubuwa, yana cewa mu bari mu bari. To an kai lokacin da ba za mu bari ba, dole sai fito mun yi magana. Kuma sannan yanzu ma aka fara. Sannan kuma mun san komai, mun san duk abin da ke faruwa daga Saudiya har Najeriya a kanki. So ya kamata ki kiyaye, muna da abubuwan da za mu saki, lokacin sakin su ne bai yi ba. So a kiyaye.